Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Prime Minister Nijar ya goyi bayan kafa ƙasar Falasɗinu a Majalisar Ɗinkin Duniya. Prime Minister Jamhuriyar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya bayyana goyon bayan gwamnatin Nijar ga kafa cikakkiyar ƙasar Falasɗinu a yayin da ya gabatar da jawabinsa a babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80 da ya gudana a birnin New York. A cikin jawabinsa, Prime Minister ya jaddada cewa kawo ƙarshen zalunci da bawa Falasɗinu 'yancin kai cikakke hanya ce ta tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a Gabas da Tsakiya. Ya ce Nijar na tare da ƙasashen da ke marawa Falasɗinu baya, tare da kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ɗauki matakin tabbatar da hakan cikin gaggawa. Wannan matsayi ya zo ne a daidai lokacin da batun amincewa da Falasɗinu a matsayin cikakkiyar ƙasa ke ɗaya daga cikin muhimman batutuwa da aka tattauna a kai a wannan babban taro. Prime Minister ya kuma nanata cewa goyon bayan Falasɗinu wani ɓangare ne na tsayin daka da Nijar ke yi wajen kare haƙƙin bil'adama da mutunci ba tare da son zuciya ba.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi. Sannan wannan
Ciki har da ɗaukaka jiragen yaƙin da ta horar da sabbin dakarun ƙasa. Wannan nuna ƙarfin da Mali.